Haka ne, idan haka ne.
Ina jin ka.
Yawwa Nura, abin da nake so da kai, ka san dai wannan wajen yanzu muke renansa, saboda haka ni da kai sai mun jajirce domin ciyar da gurin nan gaba. Dole sai mun yi haƙuri da dukkan wani abin da muke samu, saboda mu ga mun samu nasarorin ciyar da wannan wurin gaba. Ina fatar ka fahimce ni.
Wallahi babu komai Amir, ai dama na gaya maka. Na daɗe ina son na samu wanda za mu taru mu rufa wa juna asiri da shi, mu gudu tare mu tsira tare.
Gaskiya ne. Yanzu abin da za a yi, ya kamata mu je mu tattara ɗan ragowar kayan da ya rage sai mu tashi ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, malam! Yaya? Malam, lafiya? Ya za ka zo ka shigo min wurin sana'a da makami?
Don har ka san inda take.
Hajiya, kin ji abin da yake faruwa. Shi yasa na ce ba zan kai ga yanke hukunci ba har sai na zo na same ki mun yi magana.
Haka ne. Na saurari abin da ka ce, Amir. Na kuma tausaya mata ƙwarai da gaske.
Kai ma kuma da ka tausaya mata ka ƙwace ta hannun azzaluman nan. Allah ya saka ma da alheri.
Amin Hajiya.
Khalisat.
Na'am Hajiya.
Ki kwantar da hankalinki. Kin zo inda za a share miki hawayenki. Kuma ina so ki ɗauki gidan nan a matsayin gidanku na Kaduna. Kuma ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki da ta rasu. Shi kuma Amir ki ɗauka kamar ɗan uwanki ne na jini. Kin ji ko?
Na gode Hajiya. Allah ya saka miki da alkhairi. Da ni babu ni da abin da zan saka miki da shi. Ubangiji Allah ya biya miki buƙatunki na duniya da lahira.
Amin amin. Kada ki damu, Khalisat. Taimakon da ne miki ba wani na taimaka ba, kaina na taimaka. Saboda ni ma a rayuwata ban san wanda zai taimake ni ba nan gaba.
Hajiya, bari in shiga cikin kwanta. In ya so da safe ma tattauna ko?
To shi.
Sai da safe.
Sai da safe. Tashi mu je in nuna miki ɗaki.
Idan haka ne an yi mini gurguwar fahimta nima. Idan haka ne za ka kai kanka hallaka kai kyarma. Idan haka ne wata rana za ka gane ban yi ma ɓanɓarma ba.
Kuma gashi sabon namba. Hello?
Haba autan maza. Ina ka shiga ne haka? Ina ta nema ka. Ka san kuma in ban ji muryanka ba hankali na baya kwanciya. Dan Allah ni sa ka kashe wayarka.
No, ai ba na kashe wayan bane. Kin wayan na abu ne yake wallahi.
Wannan ba murya da na saba ji bane. Me kuma ya kawo sauyin murya yau? Ka gyara muryar ka mai magana.
Wallahi ni ne kawai da kike san na tashi daga bacci ne shi yasa.
Wannan murya ba ita na saba ji ba. Dan Allah ko zaka iya ba wa mai wayar mu yi magana da shi?
Haba ke kam wallahi ni ne.
To shikenan malam, ka yi haƙuri ni ba kai ne yin kira ba. Mijina nake son na kira.
Hello? Hello? Ai kuwa na taki sa'a don duk inda mai namba nan take sai na nemo ta. Bari ma yi sai ban namba.
Idan haka ne an yi mini gurguwar fahimta nima. Idan haka ne za ka kai kanka hallaka kai kyarma.
Salamu alaikum.
Hello.
Haba Amir, ya zan kira ka ba wani wayan kai daga.
Ban ga kiran ki ba Maryam. Bare kuma in bari wani ya ajiye mun Maryam mata. Kin ga wayata tun safe ba caji sai yanzu da yamma nan dan samu caji na ce bari an kira ki.
A kashe. A kashe fa ka ce. Amma kuma ina kira ka wani ya daga.
Ki yarda da ni Maryam. Wallahi ko saƙon 10 ban yi da kunna wayata ba.
Bana maimaita kuskure Amir. Ka san na yi saving ɗin nan maka. Kuma da lambar da nake kiran ka da ita na kira ka yanzu. Amma wani ne ya ɗauka ba kai ba, don ko minti 5 ko 10 bai ba da na kira ka.
To waye wannan ya daga min wayata?
Ban tsaya jin ko wane ne ba, domin ka san bana son jin murya kowa a duniya in ba kai ba.
To amma ni ban san yadda aka yi ba. Na san dai ban da caji tun da yamma. Sai yanzu na ɗan samu caji na kunna wayar.
Amir, ka sa wayanka a diverting ko?
Eh, na sa lamba ta a diverting. To ina jin ma shine dalilin da ya sa hakan ta faru.
To hakan ce ta faru Amir, ka ga yanzu sai ka shiga kai cancel don bana son na dinga kiran ka ina jin muryan wani in ba muryan ka ba.
To shikenan, kake da my sweet. Yanzu zan cire.
To shikenan, amma ka shiga kashe yanzu, in so sai mun kira ka ko?
Eh, to shikenan.
Mami, ina kwana?
Lafiya ƙalau. Wai ina kika shiga ne? Tun ɗazu Alhaji yana son ganin ki, yana so za ku yi wata magana da shi. Ya kuma ce ya kira wayarki ta ki shiga.
Wallahi mami, ina guiding, ina waya. To amma yanzu bari an kira shi da waya na ko?
Eh, ya kamata. Ko shi ne ya sake kiran naki?
Wallahi mami, ba shi ba ne. Wata baƙuwar nan ba ce, ni ma ban san ko waye ba.
Ba kuma Amir ɗin ba ne?
Ba shi ba ne, mami.
To ai sai ki ɗaga ki ji ko waye ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, ina jin ka. Eh, ina ganin ina da shi, bari duba su ne. Yadda bai ko? Eh, ina ganin ina da shi. Eh, bari na duba zan turo yaro yanzu zai kawo maka. Eh, insha Allah. Na gode. Yawa. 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 I'm sorry fa.
Ba matsala.
Wani magani kike so ne?
Ah, maganin ruwa na yara nake son ka bani, wanne ne gare ka?
Muna da kala uku. Wanne yake so daga ciki ke?
Ah, balalin zaka bani kwalba huɗu.
Kwalba huɗu? Kwalba huɗu.
Malam, ko baka ji abin da na ce ba? In ƙara maimaita maka ne?
A na ji abin da kika ce, kawai dai gaskiya wato doka ce a wajen mu sai da fiye da kwalba ɗaya. Idan na baki fiye da kwalba ɗaya na kare dokar mota kemis.
Malam, dan Allah ka taimaka min. Wallahi tafiya zan yi, kuma inda zan je ƙauye ne yana da nisa. Sannan gashi ɗana yana yawan mura. Dan Allah ka taimaka min ka bani. Wallahi saboda muran da yake mun na kasa tahowa da shi, na bar shi a gida. Ka taimaka min ba ni ba dan saboda ɗan jinjirin nan, dan Allah.
To.
Ka taimaka.
Zan baki saboda wannan magana da kika faɗa mini. Amma wallahi akwai matsala sosai, na karya dokar mu.
Na gode, na gode, na gode. Na gode. Allah ka haɗa.
Yaron nan yana. Wallahi a nan na ajiye wannan kuɗin. An yi ba wannan yarinya ba ne suka ci kuɗin nan kuwa.
Amir,
Na, Hajiya.
Lafiya na har yanzu baka fita ba?
Wallahi lafiya kalau. Ai Nura yana can yana kula mana da gurin. Dama sai nake yi magana da ke akan yarinyar nan Khalisat.
Wace irin magana kuma?
Watan Hajiya, wani tunani ne akan wannan yarinyar Khalisat. Shi yasa nake son in sanar da ke in gani ko yiwuwa hakan ya dace.
Ina jin ka.
San nake in kai ta gurin sai da abincin nan namu, maimakon zaman da take yi a gida.
Shawararka ta yi a rayuwata ina son in ga yara masu ladabi da biyayya. Duk yanda take girmama mu kamar ta daɗe tare da mu.
Ai Hajiya, duk abin da mutum ya wani a rayuwa da shi zai dube shi. Shi yasa kyautata take da fa'ida a rayuwa. Shikenan Hajiya, dama ra'ayinki nake son ji akan wannan magana. Tunda kuma kin amince, ina jin za mu yi magana da ita ko yau ma mu fara zuwa ga ita gurin aikin.
Haka ne, sai dai kuma yanzu ba ta.
Ina ta je Hajiya?
Salamu alaikum. Na je kemis siyan magani ne. Tun jiya da daddare nake jin jikina babu daɗi. Ina zaton gudun da na yi ne yake damuna, shi sa nace bari in je in siya magani.
To shikenan. Zauna za mu yi magana da ke. Dama muna yin magana da Hajiya ne akan fara aikin ki a gidan abincin nan da muka haɗu nake jiya.
Babu damuwa, duk abin da ka yanke daidai ne, zaɓin ka shine zaɓina. Ba sai ka yi shawara da ni ba. Amir, ina son ka.
Idan haka ne abin da na yo ba laifi ba.
Assalamu alaikum. Ranke daɗe. Tun da nake sauraron kiranki amma na ji shiru.
Kai haƙuri. Wannan uzuri ne ya hana ni kiranka kamar yadda ne maka alƙawari.
Kar ki damu, wannan kiran kaɗai da kike min mariya wanke min zuciyata na dangane da jiran da na yi.
Sauke alƙawari wajibi ne a gurin duk wani cikakken mutum. Don haka baka da buƙatar yi min wani godiya, kawai na yi abin da ya dace na yi ne. Ina sauraron ka, wani magana ka ce kana son bi da kai?
Da farko kafin fara jero miki buƙatuna, na so ki fara bani dama in fara gabatar miki da kaina.
To yin haka zai amfani ni ne ko zai amfani ka?
Ba matsala, da sannu zai mana amfani. Ni dai ina mai roƙonki da Allah da ki bani dama in gabatar miki da kaina ko?
To shikenan, ina sauraron ka, amma sai dai dan Allah ka yi shi a taƙaice, don ina da wani uzurin da zan yi.
Da farko sunana Kamal Musa. Ni mutumin Kano ne amma yanzu ina Bayelsa, ina bautar ƙasa. Na kammala karatun digiri na a Kano, Bayero University da ke garin Kano.
To, na ji wannan. Sai kuma buƙatar ka ta gaba.
Ki yi haƙuri dan Allah, na ji kamar kin fara gajiya da magana da ni. Ina so ki ma ki gabatar min da kanki kamar yadda na gabatar da kaina a gare ki.
Malam, ba na jin gabatar maka da kaina zai maka wani amfani. Da za ka haƙura da wannan buƙatar taka, ina kamar da zai fi dacewa.
Wallahi zai min amfani. Ni dai dan Allah ki taimaka ki biya min wannan buƙatar da na nema a gare ki.
To shikenan, sunana Maryam Ali. Ni 'yar jihar Kano ce. Kuma yanzu haka ina zauna a Kano ne. Ina fatan wannan amsan ta gamsar da kai.
Na gamsu Maryam. Sai kuma buƙata ta gaba, ina so ita ma ki biya min ita kamar yadda kike biya min waɗannan na bayan.
To shikenan, kai haƙuri. Zan ƙara kiranka. Ina son yanzu na gabatar da buƙatar da na gaya maka zan gabatar ne. Sai an jima.
Hello? Hello?
Assalamu alaikum. Kwafashon, na san ba za a rasa ka nan ba. Ya ya dai?
Lafiya kallon wallahi.
Lafiya dai, ya na ga haka yanayin ka ya canza gaba ɗaya.
Wallahi Sadi ka bari. Wani abu ne yake nema ya shiga cikin zuciyata wanda ban san ta hanyar da zan yi kankare shi ba.
Me wannan, me ke faruwa haka?
Sadi, kai abokin kuka ne, bai kamata in ɓoye maka mutuwa ba.
Haka ne.
Da wa kike waya tun ɗazun ina ta kiran number ki busy? Ok, to shikenan gimbiyata. Ba kya laifi ko da kin yi kin cancanci in yafe miki. Ok. Yanzu abin da kina ji? Ina tare da abokin aiki na, bari in mun gama magana da shi sai in kira ki ko? Ok, to shikenan, bye bye. Sorry Nura fa. Da Maryam nake yin waya. Abin da nake son ji, da me da me muke da buƙata yau a gurin aikin nan, saboda ina son zan fita ne.
Ina ji daga plantain ne sai kaji haka.
Ok, kana nufin ba mu da buƙatar komai kenan.
Ba komai.
So abin da yayi, bari zan je gida. Zan je gida zan duba wani ɗan abu ne haka.
Ok, to shikenan.
Yawwa, ni ka akwai wata magana da nake son mai da kai. Mun yi magana da Hajiya akan zace yarinyar nan. Muna son za ta fara aiki tare da mu. So shi ne ya kamata kai ma in sanar da kai.
A ƙwarai kuwa, wannan ai tunani ne mai kyau. Ni kaina da tunanin wannan maganar na fito. Kawai dai ban furta ba ne.
To shi kenan, yanzu abin da za a yi, bari in je gida in duba ta. Saboda tun safe muka yi da ita za mu zo gurin aiki. Ina ta ƙwanƙwasa ƙofar ta har na fito ba ta buɗe ba. So gaskiya hankali na bai kwanta ba, zan je in duba in ji mene dalilin da ya hana mata fitowa.
To ba damuwa.
Eh, to shi kenan. Yawwa. Wai me yake faruwa ne?
Me ka gani?
Ɗazun daga cewa za ki shiga ciki ki fito, wata gurin aiki na. Kika shiga ciki baki fito ba da kai magani. Daga baya na dawo da yamma ne ta ƙwanƙwasa ƙofa. Kika ki buɗewa. Me ne faruwa haka? Ina jinki, ki buɗe baki ki magana mana. Ko zuciyarki bata amince da yin aiki a restaurant ba?
Ba haka ba ne ba. Magani na sha kuma shine ya sani na yi bacci. Amma yanzu na fito. Ka yi haƙuri, gobe zan bi ka mu tafi.
Wani irin magani ne wannan? Je ki ɗauko mishi.
Ah, maganin mura ne da na gajiyan jiki, amma yanzu ya sake ni.
To shikenan, ni ma baccin nake ji, bari in shiga cikin in kwanta. Saboda ina son in tashi da wuri gobe.
Amar. Akwai wata magana da nake so ne da kai.
Ina jin ki.
Amma ba yanzu ba tukunna. Kawai da ka sani akwai wata magana da nake so ne da kai, komin daren daɗewa.
To shikenan, duk lokacin da kika shirya sai ki sanar da ni ko?
Allah. Yes. Ciao.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ka yi haƙuri, sai yanzu na samu nutsuwa. Da suka nemi magana wata buƙata. Ina jin ka, wata buƙata ce?
Maryam, san ki nake.
Babban magana. Lalle malam, wallahi ka bani mamaki. Ban taɓa jin labarin mutum irin ka ba a duniya. Baka san ni ba, baka taɓa gani na ba, amma ka dama cikin suna daga jin muryata kawai.
Don Allah kada ki zarge ni. Ni ma ban taɓa jin irin wannan abun ba sai da ya faru a kaina. Ki taimaka ki rufa min asiri ki karɓi buƙatata.
To, ni ban san me zan ce da kai ba, malam.
Kin sani kalmar amincewa da buƙatata kawai zaki ambata min in ji daɗi a rayuwata.
Ba zan furta maka wata kalma ba, domin idan ne haka na cutar da kaina kuma na cutar da kai.
Saboda me zaki furta min kalmar cuta a zuciyata na zama abin cutarwa? Ani wannan shi ne babban alfahari a zuciyata.
Ni kuma yin hakan ita ce abu mafi hatsari da zan yi a duniya. Ba na son mayaudari, balle ita kanta yaudara. Don haka har abada ba zan taɓa kusantar ta ba, balle har tsinci hannuna dumu-dumu a cikin yinta.
Ta yaya zaki zama mayaudariya idan kika amince da wannan buƙatar ta? Dan Allah, dan Allah ki taimaka ki rufa min asiri, ki karɓi buƙatata.
Ba zan iya ba, Kamal. Don idan na ce ina son ka, ƙarya nake. Don akwai wanda nake so a zuciyana daban ba kai ba. Don haka kaga ya kamata na gaya maka gaskiyar abin da ke zuciyana na zahiri.
Ni kuma ba zan iya haƙura na barki ba, Maryam. Wallahi idan na rasa ki zan iya rasa rayuwata. Dan Allah ki taimaka min, ki ceci rayuwata. Dan Allah.
Gara na saba maka akan na saba wa mahalicci na. Don haka zan iya taya ka da addu'a Allah ya kawo maka sassaucin a cikin wannan makawan soyayya da ka tsinduma kanka. Kai ma ya kamata ka dinga addu'a.
Hannu alaikum.
Sannu ku da zuwa, Alhaji.
Yawwa.
Ah, me kuke buƙata?
In me da me kuke da shi a gida?
Ah, duk abin da kuke so zan kawo muku, amma ban san me kuke so ba.
Hajjaji kenan. Kina son ki ce ko da abincin China muka buƙata zaki samu mana shi?
Alhaji kenan, ai faɗar ita ce mai wahala. Ko da abincin China kuke so, zan je in kawo muku shi.
Ai ba za mu so mu wahalar da ke ba. Ni dai zan iya baki dama ki kawo mana duk abin da kuke da shi don zai iya biya mana buƙata.
Alhaji kenan, ai gwara in sha wahala in samo muku da abin da kuke so da in bar ku ku tafi, kaga na yi asara kenan.
Iya wannan bayan nake kaɗai ya isa gamsar da mu. Don haka na baki zaɓi ki je duk abin da kika ga ya dace ki samar mana.
To, godiya nake da zaɓin da kuka bani. Bari in je in kawo muku abin da kuke so. Ni ma na gode.
Wato Amir, al'amarin yarinyar nan yana matuƙar bani mamaki. Ka duba daga zuwan yarinyar nan wurin nan, ka duba yadda muka samu ci gaba, ana ta ciniki a wurin nan yau ɗaya ne.
Gaskiya ne. Wato Nura, idan na duba al'amarin samun yawan kwastomomin da muke a wannan wajen, to abun yana bani mamaki. Duk dai bai kamata mutum ya mamaki da al'amarin Ubangiji ba, amma zuwan Khalisat wannan wajen mun ƙara samun kwastomomi da yawa, kwastomomin da muke ta mafarkin samu. Ya kamata mu gode wa Allah, sannan kuma da ni da kai mu gode mata.
Wallahi haka ne. Ni bari in shiga ciki.
Eh to ni yanzu abin da za a yi, ka gane, bari in je saboda na sun ce wai ba mu da chips.
Okay.
Bari in je kasuwa in siyo mana kayayyaki gaba ɗaya.
To, sai ka dawo.
A'a, kai sannu da zuwa. Maryam, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Sannu, shigo, bari in ɗauko miki tabarma. Sannu da zuwa. A'a, yanzu kike tafe?
Wallahi ne.
To bismillah. Ce ki zauna. Sannu da zuwa.
Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya lau. Sannu.
Dawa dai kwana biyu nake bara na zo na gaishe.
Haka ne, ko da yake ba komai, na san abin da yake tafa da ke. Gaskiya, saboda rashin dawowan Amir ko? Wallahi ni kaina wannan karan ban san me ya hana shi dawowa da wuri ba. Kullum sai ce gashi nan, kullum sai ce gashi nan zuwa. Shiru. Ya daɗe sosai.
Gaskiya ne Umma, amma ni ga nake Amir bai kamata ya ringa wannan daɗewan ba ko dan saboda ke. Saboda a yanzu shi kaɗai kike da shi wanda zaki isa shi ya miki kanki tsaye.
Maryam, ai ko dan ke ma ya kamata ya dawo. Ba don kuma saboda kuna sa ran za ku zauna zama na haƙiƙa na daɗewa wanda ba a san iya lokacinsa ba. Ko ba haka ba? Ni uwa ce, yanzu yau in ba ni fa. Ai shikenan. Ku ne kuke tare. Kuma ke ya kamata ki dinga daɗa kwarkwanta masa kai ya je ya dinga irin wannan daɗewa. Ya daina daɗewa irin wannan. Kin ji ko?
Haka ne Umma, amma yanzu ai ke ce mafi muhimmanci da ya kamata ya ringa kula da ke sosai. Amma na sha fahimtar da shi, bai fahimce ni ba amma.
To, haka ne, amma ki yi haƙuri kada ki damu. Kin ji ko? Ni na san wannan halin ba nashi ba ne. Dan ni baya tafiya ya irin wannan daɗewar. Ina kyautata zaton akwai wani matsala ne da ta faru. Amma insha Allah a cikin wannan satin ka ina sa ran dawowarsa. Zai dawo. Ki yi haƙuri, kin ji?
To shikenan Umma, Allah ya da shi lafiya.
Amin, amin, amin. Amin. To, na ce mun zauna ana ta hira ban ka miki ruwa ba.
A'a, babu komai Umma, ki
A'a, ki dan sha mana mai dan sanyi sanyi haka.
Wallahi na gode.
To shikenan.
To Umma, zan tafi.
To ki gaida mutan gidan.
Za su
Ki gaishe su da kyau da kyau. Yawwa. Allah ya kiyaye. Yawwa.
Hajiya, ni na fito zan tafi. Ina neman addu'arki.
Shikenan Amir, ba abin da zan ce ma sai dai in ce Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Kuma ka je ka gaida mutan gida.
Za su ji insha Allah. Khalisat. Ina son da Allah ya roƙe ki. Irin ƙoƙari da kike, ina son ki ruɓanya. Sannan kuma ina son in sake roƙon ki ki ƙara dage akan wannan wajen.
Amir, idan ka tafi kwana nawa za ka yi kafin ka dawo?
A wallahi ban sani ba. Kin san tafiya kafin ka yi ta take da kai, amma lokacin da ka yi ta ita ke da kai.
Amma ina kyautata zaton insha Allah ba zan wuce kwana 10 ba.
Ka daure ka dawo ƙasa da kwana 10 saboda kasancewarka a restaurant yana da muhimmanci. Yana da matuƙar muhimmanci, Nura.
Khalisat, da ke da Nura kun ishe ni. Saboda haka sai na dawo.
To, insha Allah za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu kafin ka dawo.
Da na yo ba laifi ba. Idan haka ne, abin da na yo ba laifi ba. Wuya babu daɗi ko da akwai magani, bare babu shi ma cuta salon zamani ta hau jikina, babu mai bani magani. Idan haka ne an yi mini gurguwar fahimta ni ma.
Amir, ina son ka. Babu wanda zai raba ni da kai. Babu wanda ya isa ya raba ni da kai rasa ka. Idan ɗaya daga cikin haka ya faru, to wallahi zan aika ruhin ka lahira. Sannan ni masonka ya cura na mu haɗu a can. Idan kai kuskure raba ni da kai, to duk mutanen duniya rabinsu sai na kashe su. Babu wanda zai raba ya da soyayyata sai na yi. Idan kai kuskure raba ni da kai, ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Wai kai me ke damun ka ne? Sai ai ta ma magana hankalin ka yana wani waje?
Wallahi Sadi, ni kaina ban sani ba. Dan yanzu ko bacci ma bana iya. Ni fa na rasa inda zan saka kaina in ji daɗin rayuwata.
Wai abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wannan al'amarin wai shine har yake saka cikin wannan halin?
Wallahi wannan abin ya wuce duk inda kake zato. Saboda tsabar saka ne da ni a cikin zuciyata, in na rufe ido na muryarta nake ji. In na kira ta yanzu ba ta ɗaga ba, tana in samu sassauci a cikin zuciyata.
To yanzu wannan hukunci kake ga ya dace ka ɗaukar wa kanka?
Ban yanke wa kaina hukuncin ko.
Da damuwa a cikin fuskata. Saboda Allah ka duba ka gani. Duk duniyan nan wa nake da shi wanda ya wuce kai? Ba na da wanda ya fi ka a duniyan nan. Amma tun da ka tafi ana cewa ina za ka dawo, za ka dawo, ga ka nan, ga ka nan, ga ka nan. Shiru!
Dan Allah dan Annabi Umma ki haƙuri. Wallahi ba na ƙi dawo ba ne saboda in ɓata miki rai. Hakan ya faru ne sakamakon saɓanin da na samu da mai gidana. Amma komai ya wuce yanzu, kuma na ma tsaya da ƙafafuwana.
To, alhamdulillah, komai ya wuce, Amir. Allah ya kiyaye gaba.
Min Umma.
To, alhamdulillah, tunda ka zo min da labari mai daɗi wanda yake ka ce ka tsaya da ƙafafuwanka. To ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Amma abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka je ka ziyarci Maryam. Saboda ita ma tana cikin damuwa na rashin dawowanka ɗin nan. Abin ya dame ta, ka yi ƙoƙari ka je ka ganta.
Shikenan. Insha Allah zan je gobe Umma.
To Allah ya kai mu. Allah ya ba da sa'a. Alhamdulillah.
Ka san nisa na kira ka waje? Na jawo ka waje ne saboda in maka tambaya, shin menene matsalar da yasa cinikin mu yake yin ƙasa ne?
Yallaɓai, tun lokacin da aka kori Amir daga restaurant ɗin nan, suka je suka buɗe wani ƙaramin restaurant a nan ɓangaren. To ina jin matsalar kenan.
Kaga, wannan ba hujja bace. Dan Amir ya je ya buɗe wani ƙaramin restaurant, wannan ai babba ne. Ka haɗa wannan da wancan?
Daɗi da ƙarawa yallaɓai. Wata yarinya suka kawo kuma ta iya janyo ra'ayoyin kwastomomi a wurin.
Ka gani fa, ban yarda da wannan hujjar ba. Babu yadda za a ce wai saboda an kawo ta yarinya ɗaya tak shikenan kasuwancin za ta yi sama ta nan ta yi ƙasa. Na baka daga yau zuwa gobe da safe. Tabbas ka nemi menene dalilin da ya sa muka samu matsala ka sanar da ni, idan ba haka ba kuma abin ba zai daɗi ba.
Kina ji Khalisat, Wannan sunan shi Alhaji Rabiu. Wata harka yake so yayi. Shi ne ce masa ba wanda zai shirya harkan nan ba tare da an samu matsala ba in ba ke ba. Don haka muka dinga neman ki. Da ƙyar wata ƙawarki ta ce mana ai ta ji an ce kina aiki a nan. To shine muka ce bari mu zo mu same ki.
Naji, amma ina fatan ka gaya masa ƙa'idodina.
Na gaya masa komai, amma za ki iya mar ƙarin bayani.
Malam, ko in ce Alhaji.
Na'am.
Ni damusa ce. Ban san wani abu wai shi sabo ba. Dan aiki ya kama zan iya bin akan kowa. Bana kuma aiki sai an dire min kuɗi na cash a ƙasa. Idan za ka iya yin aiki da ni, waɗannan shine sharaɗina. Ya ka gani, za ka iya?
Eto, ni sharuɗoɗinki sun fi komai sauƙi a gare ni. Dama ni damuwa ta amincewarki. Amma tun da kin amince, abin da ya rage mana yanzu ki ba mu lokaci gobe inda za mu haɗu don in gaya miki yadda ayyukan nawa suke. In yi so kin ga sai ki ba mu yadda za mu yi mu fara aikin.
A'a, ban ji kai maganar alat ba. Na faɗa maka cewa ba na fara aiki sai an dire mun kuɗi na cash a ƙasa.
Kada ki damu Kalisa. Gobe da safe zan sa miki miliyan 2 a account.
It is okay. Za ka iya karɓan account ɗina daga wajen Sagir. Babu damuwa, sai na ji ku.
Okay.
Sagir, sai na tura. A'a, Nura, kadda ka ce lokacin tashi yayi.
Eh, da ma hakan ma. Amma Kalisa, me kike yi da kwalaben magunguna haka da na gani akan teburin da kika tashi yanzu?
Sha nake. Kuma ina fatan abun da ka ji da ka gani kar ya je kunnen Amir. Kullum ina maimaita maka wannan zancen. Ka cika karambani da yawa, Nura. Me kai ka wajen?
To naji, yanzu dai mu je mu yi abin da ya kamata.
Mu je. Ni ba na son shishigin nan naka da Allah da Annabi. Saka ce ba hau.
Ina sauraron ka.
Yallaɓai, matsalar dai gaskiya ta Amir ce. Shi kaɗai ne ya kamata a ce a dawo da shi. Domin kuwa irin yanayin cefanen ma da ake yi a kasuwa, shi kaɗai ne ya san yadda yake. Sannan kuma kwastomomi suna ta ƙorafi akan yanayin test ɗin abincin ya canja. Don haka shawarar da zan bayar, kawai ya dawo.
Ya dawo? Ka yi min magana wata yarinya take gurin shi ko?
Eh, wannan yarinyar gaskiya yallaɓai tana da ƙoƙari wajen janyo ra'ayoyin kwastomomi, saboda idan ta ganka za ta durƙusa, sannan za ta ma fari ka ganta ta burge ka, za in dai dai abinta ne duk inda ka je to sai ta abin nan.
Shikenan. Na san abin da zan yi. In ya san wata, bai san wata ba.
Amir, gani nake kamar babu wanda ya kai ni farin ciki a duniya.
Ai duk farin cikin da yake cikin zuciyarki ƙasa yake da wanda yake cikin zuciyata yake, Maryam. Saboda ina ta alfahari na dawo na tare da amaryata cikin ƙoshin lafiya.
Angona kenan. To yanzu dai mu bar wannan zancen. Gaya min. Menene yasa ka ɗauki tsawon wata 3 baka dawo Kano ba?
Abubuwa ne masu tarin yawa, masu daɗi da marasa daɗi. Da farko dai an kore ni a gurin aikina. Sannan kuma Allah ya taimake ni, matar da nake zaune a gidanta ta bani aron kuɗaɗe. Na yi amfani da kuɗaɗen da suke wajena na tashi gurin wani aiki. Daga haka Allah ya albarkaci gurin. Sakamakon zuwan wata gurin ya ta haɓaka kuma yana bunƙasa.
To wace ce ita wannan da na ji ka ambata?
Ai wata ce sunanta Khalisat.
Khalisat, budurwa ce ko kuma babban mace ce?
Eh, budurwa ce.
To ya aka yi kuka haɗu kuma menene alaƙarka da ita?
Ki daina zargi. Ki cire zargi a cikin zuciyarki. Khalisat ba kowa bace face macen da na taimakawa sakamakon 'yan daba da suka biyo ta suke ƙoƙarin kashe ta. Na ba ta mafaka, na ɗauke ta na kai ta gidan da nake zaune. Yanzu kuma daga baya kuma sai na ɗauke ta na dawo da ita gurin aikina.
Lallai Amir, ni kaina ina jin shi a jikina. Ni kaina na san akwai matsala wannan tsawon lokacin da ka ɗauka da baka dawo ba.
Maryam, wace irin matsala ce wannan?
Amir, tausayi yana ɗaya daga cikin ginshikin so a zuciya.
Da haka ka faɗa kanka tsaye, Kalisa da barazana ce ga rayuwata. Matakar kuna tare hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Saboda haka farin ciki na ɗaya shine ka kira a waya tun yanzu. Ka ce Kalisa ta bar gidan kafin ka koma, shi kaɗai ne farin ciki na.
Maryam. Maryam.
Idan haka ne.